أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum ya jama'atal musulmi. Muna ƙara gode ma Allah da ya dawo da mu wannan rana ta Asabar, 15 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Allah ga baki ɗayanta, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda take daidai da 16 ga watan huɗu shekarar 2022 miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Rawun cikin garin Tambuwal, jihar Sokoton Najeriya, a wannan wata mai albarka, watan azumi, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna gabatar da addu'o'i da muke na yau da kullum. Ya Allah, ka ba mu sa'a rayuwa, ka ba mu sa'a mutuwa. Allah, ka yi mana gafara mu da iyayenmu da malamanmu, shugabanninmu, Allah ka ɗora su akan daidai. Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana kowane irin baƙin ciki na duniya da lahira. Muna karatu a cikin wannan littafi mai girma, littafin Alƙur'ani, muna daidai Suratul Isra'i. Kuma muna roƙon Allah, abinda muke karantawa wanda yake dangantaka da gafara da rahama, Allah ka bamu. Abinda ya shafi fushin Allah da azabarsa, Allah ka tsare mu. Jiya mun zo gangara, za mu tashi a aya ta 26. Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Allah ya ce wa ati za qurba haqqahu, kuma ka baiwa ma'abota zumunci haƙƙinsu. Duk wanda Allah ya mai arziki, ko da ba shi da dukiya, akwai haƙƙi na ‘'yan uwansa na zumunci. Cikin haƙƙin zumunci akwai duba shi idan ba shi da lafiya. Cikin haƙƙin zumunci akwai ba shi shawara idan an yi kuskure. Cikin haƙƙin zumunci, idan akwai dukiya a bashi, idan babu a bashi magana mai daɗi. Cikin haƙƙin zumunci akwai kare mutuncin ɗan uwa. Cikin haƙƙin mutunci dole akwai haɗin kai da za a gudanar da komai na cikin gida wuri ɗaya ake yinsa. Ko da baya garin nan zai aurar da ya, to da kai za a yi.
Mutuwa ta jana'iza da kai za a yi, murna da kai za a yi, jaje da za kai za a yi. To sai Allah ya ce ku baiwa ‘yan uwanku na zumunci haƙƙinsu, ku ba su taimako, ku ba su gudunmawa, ku ciyar da su abinci, ku ba su magani, ku ba su ruwan sha. Allah ya ba da wannan dokar da ƙa'ida domin toshe wata ɓanna saboda mahimmancin zumunci. Zumunci lamari ne mai girma. Al'amarin zumunci ya fi ƙarfin wasa. Mun ambace shi lokuta-lokuta. Allah ya ce wal miskina, da miskinai waɗanda ba su da abinci. Idan sun zo nema gare ka ko ba su nema ba, Allah ya ce ka ba su haƙƙinsu domin Allah ya tsare ka daga abin da ya baka ajiya na dukiya. Wa binas sabili, da 'yan tafarki waɗanda suke matafiya suna neman taimako, to ka taimake su. Wala tubazzir tabazira, Allah ya ce kada ka kuskura ka yi almubazzaranci irin almubazzarancin da ba shi da kyan gani. Abin da ake nufi da almubazzaranci shine ɓanna da dukiya a inda bata dace ba. Wani ɗan uwansa bai da abinci da wannan watan azumin, wani maƙotansa ba shi da abinci a wannan azumin, wani cikin danginsa da abokansa da maƙotansa da 'yan uwansa suna buƙatar magani ba su da lafiya, wani 'ya'yansu sun kasa registration ɗin makaranta, wani an kore su daga gidan haya, amma saboda almubazaranci yana can yana kashe makare, kannuka yake kiwo da macizai a gidansa, yana kashe musu kuɗi, yana kai su asibiti, wanda kuɗin da yake kashe makare da zai ba ƙannan mahaifinsa, da har su mutu jikokinsu da 'ya'yansu sai su rinka girmama shi, suna mai addu'ar da ba za a manta da shi ba saboda alheri. Wani idan ya zo biki ga 'yan uwan suna fama da wahala, sai ya kashe kuɗin da za a yi kiɗa, a yi rawa, a cashe, a yi ɓannar dukiya, ya ɓannar abinci, alhali 'yan uwansa suna ta suna fama da wahala. Almabazaranci kenan, Allah baya sassa. Wani ko ga jama'a suna fama da damuwa, kawai abin da zai yi shine sai ya tara matasa, ya kashe musu kuɗi, ya sa musu gasar dambe ko gasar ƙwallo ko gasar kokawa, ya kashe naira miliyan 7 a wannan kuɗin, bayan lasfika masallacinsu ba ta yi, bayan mahaifiyar tana buƙatar naira 200,000 kawai ta je asibiti, bayan matarsa na naira dubu tana buƙatar 100,000 ta yi zumunci, bayan ƙanin mahaifinsa na neman kuɗin registration ɗin makaranta na 'ya'yansa. Amma sai ya tara mutane waɗanda babu lada cikin harkar, ya kashe musu naira miliyan 10 don a yabe shi. Wannan shine almubazarancin da Allah baya so mu yi su. Allah ya ce
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Innal mubazzirina, lalle ne shi almubazzari wanda yake almubazzarancin nan, khanu ikhwana shayatin, ya kasance abokin shaydani ne, ba shi da wata alaka ta rayuwa ta duniya wanda suke tsara mai rayuwa sai shaydan. Domin shi yana iya alfahari ya ce yana da mota guda 10 ta hawa, mota 10, kowace mota ta kai naira miliyan 20, ƙaramarsu ita ce naira miliyan 10. Amma wanda suke ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, mashin ɗin shi baya iya kai shi anguwa daga nan garin. In za shi gona sai dai tafi a ƙasa, ba zai iya ba. Abin da yake nuna fifiko kawai. To kaga shedan ya tsara mai, in ya bashi yancin zai ga kamar sun yi daidai, kuma in ya bashi bashi da wata faɗuwa a rayuwa. Da zai ɗauki naira miliyan 5 ya ba wani, wani ka sallame ko shekara 10 ba zai kuma neman ka ba. To Allah ya ja cewa shi almubazzari wanda ke kashe kuɗi ba su da amfani, mai ɓannar dukiya a inda ba su dace ba, ɗan uwan shaiɗanu ne. Wa kana shaiɗanu, shi kuma shaiɗan li rabbihi kafura, ya kasance mai butulce ma ubangijinsa ne, baya da'a ga Allah. Dan haka duk wanda ka ganshi yana wasa da kuɗi, wallahi ka tausaya masa. Ya rungumi shaiɗan ne yana zuga shi dan zai ɗora mai girman kai da alfahari da mugunta.
Kuma Allah zai jarabai da son jin daɗin duniya, kuma Allah zai ɗauke mai kwanciyar hankali. Amma idan yana kashe kuɗinsa inda suka dace, to zai ji daɗi a cikin al'amarinsa. Allah ka sa mu gane wannan. Allah ya ce:
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Wa imma zanna anhu ibtiga rahmatin min rabbika, wato idan ka kauda kai ga waɗanda suka zo suna nema cikin ƴan uwanka ko cikin miskinai ko kuma cikin mabarata ko cikin maƙotanka masu buƙata a wajenka, sai suka zo suka ce maka wallahi muna da damuwa ne, kuma Allah ya rufa maka asiri fiye da su. Dan akwai riga ta rufin asiri, wani ba shi da kuɗi amma za a ɗauka yana da kuɗin, kuma kai kana jiran wani abu ya zo bai zo ba. To Allah ya ce saboda kana saurare daga cikin rahamar Ubangijinka, tarjuha wacce kake sauraren ta zo zuwa gare ka, fa qul lahum, sai ka gaya musu qaulan mai sura, ka gaya musu magana mai daɗi, ka ce don Allah kawo ka yi haƙuri. Wato kaga bana ko umaran nan ban je ba, akwai wasu kuɗi na da suka makale, amma in Allah ya da azumin nan ba zai kare ba, za su zo. Kuma in Allah ya so yadda zan yi wannan abin, amma a ɗan jinkirta mu. Ko don Allah ka yi haƙuri ka ban da kuɗin nan yau, amma zan nemo maka abin da ake nema da ƙyar za a samu, amma Allah idan an samu za a yi. Ka girmama shi, ka gaya mai magana, magana da Allah yake so. Domin magana mai daɗi tana daga cikin abin da Allah ke tsara ta ta zanto a baka matsayi irin na sadaka. Kamar ka yi sadaka ne, amma wanda zai zo ya ce ban da ina da matsala ne wallahi, ce ni ka gaya min matsala, kai da matsala kamata naira 5,000 ce, ni yanzu naira miliyan 50 nake nema. To kaga magana babu hankali a cikinta. Shi in ka bashi miliyan 50 ƙarshen ta su ma zai iya zare kan shi, zai buga ne san bai san yadda zai da ita ba. Shi naira 5,000 Allah ya maka riga ta kafa ƙarfinta, ba sha haƙuri gobe ka nemo wani sai don Allah ban 5,000 in ba wani. Idan kai wannan ka wuce wurin. Allah ke nuna mana yadda za mu tsarin rayuwa ta duniya, yadda za mu bar duniyar lafiya don mu zauna da kowa lafiya, saboda shi ya halitta mu, ya san ɗabi'unmu, ya san halayenmu. Allah ya gaya mana haka, ya ce:
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlula ila ulqika, kada ka sanya hannunka zuwa ga wuyanka ka mai da shi kukumi, ka zanto dan dambe saboda bakar ruwa. Idan kwamitin tafsiri ko kwamitin ƙungiya za su yi rubutu duk garin nan su ce a zo a zauna a yi mitin, za mu yi lancin, wallahi kana da kuɗi amma za a samu 'yan uwanka a wurin taron, za a samu maƙotanka, za a samu surukanka, za a samu danginka, amma ba mai ba da sunanka saboda an san ko an faɗa ba za ka bayar ba. To Allah ya ce kaka zama irin waɗannan. Shi wani kaga ba ɗan dan ba naushi yake ba, amma hannun shi baya buɗewa saboda bakar ruwa. Malam, idan ka samu mai ruwa fa ta kai ruwa, Allah shi gafarta malam. Da za ku zauna inda kuke fira, ka zauna da professor ruwa, in ka siyo balango na 1,000 ka ce ku ce yana son ya ci, ba zai ci ba. Ka san dalili? Kada ya ci gobe kai kuma ya sai gyaɗa ka ci, gwanda ka ci naka ya ci nashi. Idan fa rowa ta kai rowa, har kansa yake ma rowa. Dan rowa, duk wanda rowa ta kama shi, idan rowa ta kai rowa, hakan mutum hakan sa yake rowa. Da duma sallah yana kallo ana zafin rana, yana kallo ga jama'a, in ya zo da ita da kaurinta da faɗinta sai dai ya tsaye da tsaye, baya son wani mutum biyu su hau kanta saboda rowa. Rowa masifa ce. Rowa ta sa mutum baƙin jini, rowa ta sa mutum damuwa, kuma rowa ba ta tara arziki. Duk mai yawan rowa sai Allah ya rinka jaraba shi da kashe kuɗi ta inda baya tsammani. Mota gare shi ya je ya taka wani abu ta fashe, inda zai ba da 5,000 sai ya kashe 50,000. Rowa masifa ce. Allah ya ce kada ka riƙe hannunka ka kai shi zuwa ga wuyanka, ka mai da shi zuwa ga ƙuƙumi. Ka riƙe hannun kawai ka zama kowa ya riga ya san ka. A ce ƴan uwanka ba za su faɗa ba. Duk neman da ake na taimako a cikin garin nan da wajen garin nan ba mai ba da sunanka, kuma kowa ya san Allah ya rufa maka asiri na dukiyar, amma haka ke kana kai mai gadi ne, mai gadi ne kawai, kai gadi aka baka na dukiya. Allah ka raba mu da wannan musiba.
To Allah ya ce kakka zo to irin wannan. Wala tabsudaha kullu basdi, kada kuma ka baza ta, ka ba da hannunka, ka mai da kuɗin naka kamar kana baza yayi. Kowane irin baza na dukiya ka rinka kashe kuɗin. Ka je ka samu naira miliyan 50 irin da Bahaushe ke yi, wani bai taɓa samun kuɗi ba, amma malam zai ja hannunsa ya ce zo mu je Abuja, zo mu je Sokoto, zo mu je Kaduna. Bugun farko sai Allah ya mai arzikin da zai samu naira miliyan 20. Idan yana da rabo sai ya duba haƙƙin iyaye da haƙƙin ƴan uwa da haƙƙin kansa. Gidan haya yake watakila, ko inda yake a matsayi yake a gidansa na gado, ya sai gida ya tsira da wuri. To wani a miliyan 20 ɗin da ya saya dan a ce ya shigo gari duk Tambuwal ba mai kuɗinsa, sai ya je ɗauko motar naira miliyan 12. Ba mamaki wannan damar da ya samu zai iya shekara 10 bai kuma samunta ba. Sai ya je ya sai gezina da buwa da shaddoji masu tsada, kowace yadi 10 110,000 ko 120,000. Sai ya mai ɗinki naira miliyan 4, ya sai takalman miliyan 2. Eh? To ba kuɗi sun tafi ba? To in ma dai da ragowa sai a je a tara mutane kawai, a je a tara kadangarin bariki. In an ci gobe in sun ga babu ba za su kula shi ba. Kuma sai garin ya ƙi shiguwa, ya je ya tara bashi malam. Inda ka san America haka zai tara bashi. Ci bashin wannan, ci bashin wancan, ci bashin wannan, haka zai. Sai ya ƙi zuwa garin kuma, saboda ya ɗora kansa. To Allah baya son mutum ya wannan. Dalili shi tsara halittar mu, Allah ya fi mu sanin halin mu. Yana gaya mana za mu yi rayuwa, kar ka zanto marwaci, kar kuma ka zanto ka baza. Wani da ya je ya samo kuɗi bai san yadda zai da kuɗin ba, kawai sai ya kwashe su gabaki ɗaya kashe. Kai ba sayyidina Abubakar ba ne, ba za ka iya wannan ba. Shine komai yawan kuɗin in ya kashe zai iya kwanciya babu su. Kai ba Usmanu ba ne, shine bai jin tsoron yin kyauta. Sayyidina Usmanu bai jin tsoron yin kyauta. Ranar da aka yi yaƙi, yaƙin da ba a yi shi ba shine yaƙin Tabuk. Manzo Allah sama ya ce a kawo gudunmawa, raƙuma 1000 da kayan siya siya. Ya ce a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmawa. Ya ɗauko buhun kuɗi ya kawo, aka juye gaban manzon Allah sallama, yake sa hannun da ya fi kowa albarka. Yana ɗaga yana mai addu'a, ya ce ya Allah, da abin da Usmanu ya yi, da wanda bai ba, da wanda ya sani, da wanda bai sani ba, da wanda ya aikata, da wanda jinkirta, Allah duka ya fiye masa. Saboda kyauta. Ko da Makka ta ƙi shiguwa da za a tafi, lokacin da ya mafarkin da za a shiga shekara 6 bayan hijira, duk an yanke shawara zai shiga Makka, ba a yi mai rashin mutunci ba, aka ce sai Usmanu saboda kyauta. To su suna kyauta, suna ba addini, kuma sun yi rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ke tare da annabi ina zai tsiya? Ba wanda zai zauna da manzon Allah ya tsiya, ba matsiyaci ko guda ɗaya cikin fadawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah ya ba su arzikin zuci, wadatar zuci da ta ma fita dukiyar. In sun samu daga Allah ne, in sun rasa daga Allah ne. Mu ko nan mutum yana da dukiya, Allah baya kuskure. Shi yasa sai ya tsara rayuwar wani, sai ya ba wancan kuɗi, idan ya hana wancan akwai matsala. Na gaya mana wani in ya samu kuɗi yau ko masallaci ya daina zuwa, da zai samu wata miliyan 5 ba za kuma ganin shi a masallacin jam'i ba. In ka ga ya dawo masallaci to sun ƙare ne, ya waba ya kwana a zaune ba shi da kokobo. To sai dawo ya gaya ma Allah, Allah na dawo wajenka, kai ne kake bayarwa. To Allah ya ce kada kai irin wannan, ka batsa sa, ka zanto ka baza ta da kuda mene maluman mazhula, ka zanto abin zargi, mahasuran, kuma wanda yake a mai nadama, shine mahasuran, wanda zai zanto yana dana sanin ma abin da yayi. Ka zanto abin zargi domin su jama'a babu ruwansu. In ka zo ka dan zo ka dan yi zamaninka, ka samo ai kuɗaɗenka, ka bi su a hankali, ka taimaki addini, ka taimaki yan uwa ma abota zumunci da na ƙasa da kai, har ka mutu Allah ba zai bari ka lalace ba. Amma in ka zo ka ce zaka gwada gadara, zan yi abin da wani bai yi a garin nan ba, to zaka zanto abin zargi, dan sai a rinka nuna ka ana a Allah sarki, ka ga wanda da kamar bai yi ba. To sai ka zanto abin zargi, kai baka fita ba, sannan kuma kana nadama, kuma nadama ba za ta yi maka wani amfani ba. Allah ka kiyaye mu da nadama.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده
Rabbaka, lalle ne shi ubangijinka, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, shi ke shimfiɗa arzikinsa ga bawan da ya so, sai ya zaɓo sai ya musu arziki, arziki na dukiya ta duniya. Wasu kuma sai Allah ya jarabce su da talauci, abinci da ƙyar ake ci. Wani Allah na ƙuntata masa na samu na duniya, wani kuma Allah na yalwata masa na samu na duniya. Dabara ko wayo ko daɗewa ko ilimi ko gata ba ta sa mutum ya arziki, sai Allah ya masa. Dan za ka samu mutum ɗaya, mutum ɗaya yana da arziki, mutane sama da 1000 suna ci a ƙarƙashinsa, da kamfaninsa, da ma'aikatan gidansa, da ma'aikatan gonarsa, da ma'aikatan ayyukansa, suna kai ma mutum 1000 suna cin abinci a wajen mutum ɗaya. A cikin waɗanda suke aikin a wajensa za ka samu wanda ya fi shekaru, za ka samu wanda ya fi shi wayo, za ka samu wanda ya fi shi ilimi, za ka samu wanda ya fi shi lafiya, za ka samu wanda ya fi shi asali a cikin gidajensu. Amma duka sai Allah ya ɗora shi akan kujera ya sauke su a tabarma. Wannan aikin Allah ne. To idan mutum ya san Allah ne mai azurtawa, to ko bai bashi ba ya san bai da damuwa, domin wanda ya hana kaɗin shine mai bayarwa. Amma idan mutum ya ɗauka dabara ko wayo, kamar aya da makaranta a jiya, duk mutumin da ya zo shi duniya kawai yake so, ba ruwan shi da lahiyar, Allah ya ce in muka dama sai mu bashi daga cikin abin da yake so a duniya, amma sai wanda muka zaɓa. Amma fa in ya rabu da Allah, ya ce bayan mun bashi duniya za mu buɗe mai wutar jahannama ne ya shiga. Saboda a cikin neman duniya ta kowane hali ba ta samuwa sai ka haɗa haram da halal, sai ka ɗauko riba ka ɗora, sai ka ɗauki haƙƙin wancan ka danne, wai don ka tara dukiya a ce wani shi ke da kaza. Amma idan ka dogara da Allah, sai ya maka abin da ba wani mai maka shi sai a duniya. Imran bin Suhail ya ba da labarin abin da ya faru a lokacin daular Abbasiya. Ya ce akwai wasu makafi guda biyu wanda ya kamata kowane ɗan adam ya ɗauki darasi a gane, sai gane cewar su gane cewar ba mai azurtawa sai Allah. Kuma makafin abokai ne. Ya ce ɗaya na da tauhidi, ɗaya bai da tauhidi. Ɗaya na da wadatar zuci, ɗaya bai da wadatar zuci a cikin makafin, kuma bara suke yi. Sai suka ce to yanzu shawarar za mu yi, in ji ɗayan, mu tafi bakin hanya inda Ummu Jafar take wucewa, an ce ta fara yin taro da mutanenta, hanyar take zuwa ta wuce, in muka yi bara za mu samu kuɗi. Ba mu taɓa ganin mace mai kyauta irin matar sarkin garin da ba, Ummu Jafar. Sai ɗaya zauna a hannun hagu, ɗaya zauna a hannun dama, aka kai su aka aje su. To suna zaune sai suka ji tawagar jama'a sun taso, sai ɗayan ya gaya ma ɗaya ya ce ga fa Ummu Jafar na za ta wuce. Mai tauhidin da ya ga Ummu Jafar ta kusa zuwa sai ya ce ya Allah ina roƙonka, kai ne mai azartawa, taskaka ba ta ƙarewa, Ubangiji Allah ka bani daga taskaka. Shi kuma wancan mai kwaɗayi mara wadata zuciya ce ya Allah ka bani daga cikin taskar Ummu Jafar. Allah kai ne kake ba ka ba ni daga cikin taskar Ummu Jafar. Allah Ummu Jafar na dogara, yayi kaza yayi maganganu irin nan mushrikai marasa imani. To shi kuma mulki in ya samu mutumin da bai da yake da ƙarancin tarbiyya sai ya abin da ya ga dama. Da ta wuce sai ta ji daɗin magana da wancan yake faɗi, kuma waccan sai ta ji zafi, sai ta ɗauka yana mata habaici ne. Ya ce taska Allah ita ce ba ta ƙarewa. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Kuma Allah kai ne baka rowa. Allah, Allah duk abin da ka bani ba wanda ya isa ya hana. Allah, Allah ka bani daga cikin taskarka. Da ta koma sai ta ce bari in aiko da sako. Kun ga wannan mai cewa a bashi daga taskar Allah, ce eh ga dirhami 2 ku bashi. Wannan mai cewa a bashi daga taskar Ummu Jafar, ce eh to ga wata soyayya kaza cikin kajin nan da ku soyo mu, ku ɗauka ga zinare 10 kusa a tsakiyar kaza ku rufe ku kai mishi. Sai aka kai ma wannan mara godiyar mai cewa a bashi daga taskar Ummu Jafar, sai aka bashi kaza su kutun guda, soyayya fa irin soyayyar manyan mutane wanda ƙanshi ma kawai ya ishe kamala, da dirhami da zinare 10 a ciki. Can ko kuɗin ba su da yawa, bai wuce naira 1,200 ba, nan ko dubbai ne masu yawa a ciki, dirhami zinare 10. Da ya zo ya taɓa ya ji kaza ce, bai taɓa cikin ba. Shi kuma wancan ya karɓa sai ya ce Allah na gode maka, da ya karɓi dirhami 2 ya ce Allah na gode maka da ka bani daga taskarka. Sai wannan ɗaya makawan ya taɓa shi ya ce me aka baka? Ya ce gashi dirhami 2 ne. Sai ya ce ni kaza ce. Sai ya ce ka san shawarar zamu? Ya ce a'a. Ya ce ka bani dirhami 2 nan, ni na ƙoshi, ka karɓi kazan nan.
Ya ce a'a, yi haka. Ya ce da kazar da duk abin da ke cin kazar na ba maka wallahi. Ce me zan yi da wata kaza ne? Ni kuɗi nake so. Ya karɓi kaza ya ce to ni fa tunda na samu wannan na tashi kenan. Ya tafi gida ya samu matar shi ta tsarge kaza, ta ce ga zinare 10 a ciki. Ce to Allah ya bani, ki aje su, ke ce kike gani, ita ba shi baya gani amma matar shi tana gani. Suka tsarge kaza malam, suka yi ma irin cin kaza na irin ɗan izala, ko ƙashin kaza sai an tsotse shi malam. Ya ce ki aje. Gobe ma suka zo aka ce ga Ummu Jafar za ta wuce, ya ce ya Allah ka bani daga taskarka, kai ne abinda naka baya karewa, in ka bayar Allah ka bayar, in ka hana ba mai bani Allah. Shi kuma ce a bani daga taskar Ummu Jafar, ina nema daga taskarki. Abinda aka yi sai da aka jera kwana 10 ana bashi kaza da dirham da zinare 10, wancan ana bashi dirhami 2. Kuma kullun ya zo abinda aka yi ranar farko haka ake yi, sai da ya tara dirhami, sai da ya tara dinare 100. Tunda 10 sau 10 nawa kenan? Dirhami 2 kuma sau 10 nawa ba dirhami 20 ba? To dinare 1 kenan shi ya samu. Shi wancan ya samu dinare 100. In ka haɗa dirhamin gashi ya ci kaza tsawon kwana 10 yana morewa mal. Kai in ka ɗebi da jaja kwana 10 ai dole sai fata ta canza. Ya ce da matar ranar na 10, ya ce da matar shi wancan ce na'am, mun samu dirhami 100. Ya ce to ba zan ma Allah butulci ba, ni daga yau ba zan kuma fita bara ba. Mu kama abinda za mu rinka sana'a da shi mu rufa wa kanmu asiri. Shi ko wancan ya koma. Sai Ummu Jafar ta zo ta za ta wuce, sai ta kira ta ce ina ɗayan yake? Ce shi ya ce ya daina zuwa bara. Ta ce amma kai wani iri ne, shi da nake bashi dirhami 2 kai nake aiko ma, ya ina abu da nake baka? Ya ce tun ran da kika fara bamu kullum kwanan duniya, tun ranar farko nake karɓar dirhami 2 ina miƙa mai kaza, kawai ta ɗora hannu a kanta ta ce Allah ya kwata ya bashi. In Allah na san ka da arziki wallahi maƙiyinka ma sai ya taso daga Abuja ko Lagos ya zo har Tambo da ya salama da kai ya ba ko da baya so, saboda Allah ya rubuta rabon kai. Shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ya hana wanda ya so. Wannan aikin na Ubangiji Allah shi ke da wannan kyautar, shi ke da wannan baiwar. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Yadda lamarin Allah yake, kana ibadihi game da al'amarin bayinsa, khabiran masani ne akan sanin abin da zai bada labari kun yi shi, kuma basiran mai gani ne, ba wani abu za a shiga ya ma Allah ɓoye. Allah ka sa mu gani.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Allah ya ce wala taqtulu auladukum khashyata imlaq. Kada ku kashe, kada ku kuskura ku kashe ƴaƴanku saboda jin tsoron talauci. Akwai masu kashe ƴaƴan saboda talauci, ko an samu cikin sai a ce sai an zubar da shi. Gidan nan fa ya mana kaɗan. Ai mun yi waɗannan darasan iri-iri, mun kwatanta waɗannan darasan iri-iri a baya. Ya ce shi za su kashe 'ya'yansu, za su hana su ci, za su hana su sha, bayan duk wanda zai zo duniya da arzikinsa Allah ke rubuta mishi. Allah ya ce kada ku yi haka. Na hannu na zarukum wa iyyakum. Allah ya ce ni nake azurta ku. Hum su ɗin nan da ake haihuwa wanda kuke so ku kashe din, Allah ya ce ni nake rubuta musu arziki. Arziki dai nasu ba wanda ya sai hana samun wannan. Wa iyyakum, tare da ku kuma abin da ake baku, Allah ya ce mu muke baku, ba wani ke ci da wani. Abinci na ne Allah ya rubuta da jikinka sai ka ci, ni ma abincin wani ya rubuta sai na bashi. Kayan Allah ne kawai ake yawo da su a hannu kamar yadda kuɗi suke, shiga hannun wannan, shiga hannun wannan. Yanzu naira da ta kwana jiya a hannun shugaban ƙasa ba mamaki yau ta zo hannun kuturu. Naira 1000 idan shugaban ƙasa ya irga ya ba wani, to ba mamaki yau ɗin nan daga jiya zuwa yanzu ta shiga hannun kuturu, ko ta shiga hannun wani ƙazamin mutum, ko ta shiga hannun wani mai ƙasƙanci, saboda yawo suke, abin ƙazanta ne. To mu muke azurta su, sannan kuma mu ne muke azurta ku. Wannan tsari ne na Ubangiji, haka Allah ya tsara, ba wani wanda ya isa wannan han arziki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Babu wani abu guda ɗaya da wani zai ci ko ya sha face yana rubuce wajen Allah.
Mai yawo dai a bayan ƙasa, kowa Allah ya mai boca, ya rubuta abin da zaka samu da zai same ka. To Allah ya ce ni ne nake azartawa, nake azarta su, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kuma inna qatluhum kana khidan kabira. Lalle ne kashe 'ya'ya, kashe 'ya'ya nan da ake yi, khidan wato wani kuskure ne na laifi, kabiran mai girma, wanda in Allah ya kama bawa ba kankanuwa azaba yake masa ba. Allah ka raba mu da kisan kai. Allah ya ce
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Kaji wata hikima ta Ubangiji da ya ɗauko magana kisan kai sai ya ɗora ta akan maganar zina. Allah ka raba mu da zina. Ɗaya daga cikin masifar take kashe al'umma kenan. Allah ya ambaci kisan kai domin a wannan zamanin da wancan zamanin akwai masu kashe 'ya'yan sun haife su ba ta halal ba. A wannan zamanin akwai masu zubar da ciki. A wannan zamanin akwai wuraren da in ma mace ta haifi ɗa da ba na halal ba, akwai inda aka aje kannuka ake ba su ɗan rai. Mutum ne kawai za a haife shi, ana haihuwa su ko yana dare za a kashe shi a ba kannuka su cinye, saboda kada su rayu a cikin mutane a damu. To sai Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kuskura ku kusanci zina. Innahu, al'amarin zina, kana fahishatan, wato abin ƙi ne, Allah baya so, alfasha ce. Wasa'a, kuma tafarki ne, sabila wato sabila, wato mummunan tafarki ne, wato wani mummunan tafarki ne, sa'a sabila. Duk wanda yake zina to akwai ɗaya cikin uku tare da shi, ko dai ciwo da ba zai iya samun magani ya kama shi ba har ya kai shi lahira ba su kuni, domin zai cutar da al'umma. Idan ya ci da wancan, ya ci da wannan ta hanyar haramu, akwai matsala. To sai wani ya je ya rinka zina har da matan aure. Matan aure, zina tafi kowace zina masifa kenan, neman matan aure. Wani yana zina da matan makocinsa, wani matan abokinsa, wani matan ɗan uwansa, wani matan malaminsa, wani matan ɗansa. Allah ka raba mu da masifa. Kuma ana kuka a cikin al'umma, ana cewa wasu sun zo sun tare hanya sun kashe mutane. Kai da mahaifinka da mahaifiyarka suka haife ka ta hanyar halal, zai wahala gaske ka iya kashe rai ka kwanta lafiya. To haka ake rayuwa. Kun san labarin nan da ya bani tsoro guda biyu. Allah shi gafarta malam, akwai wani labari da na karanta a ƙasar Larabawa. Ya ce yana jami'a, sai ya haɗu da wata yarinya a jami'a, sai suka kama soyayya, sai mai da ita kamar matarsa. Duk lokacin da yake son ya zina da ita, zina yake da ita, har ta samu ciki. Ya gama makaranta ya tafi, ta tafi gida, aka gane ciki ya girma. Yayanta ya neme uwar ta yi kuka kamar za ta mutu, uban ya kuka kamar zai mutu. Domin a wajen Bafulatani ya gada wajen Balarabe, ƙabilar Bahaushe shi ma yana jin kunya a da a ce ana cikin shege a unguwarsu ma ba a gidansu ba. A ce ai matan unguwarku cikin shege suke, sai mutum ya tsargu a da. To malam, a garin da ke zaune, malamin secondary school ya doki yarinya a aji 5, form 5 kenan ko SS2, sai jini ya fito a jikinta. Da aka duba wurin za a yi treatment, sai a gane a shana hannu ta sa, budurwa ce fa, yarinya fa, ya shekara 17, ta sa abin hana ɗaukar ciki. Da aka bincika a makaranta ɗaya sai da aka sami yara 46 wanda suka sa wannan abin, secondary school ba jami'a ba. To shi wancan ya ce da yayanta ya zo ya ritsa shi da mutane, ya zo sa mai, yana shirin barin garin, ya nuna mai hoton ƙanwarsa, ya ce ka san wannan? Ya ce sai ya ɗaura fuska kawai, ya mai ta zaki, ya ce ban san ta ba, ina take? Ya ce ba kai bane wane? Ya ce ni ne. Ya ce to ƙarya ta maka, ni ban san wannan ba, ka je dai ka bincika. Ya samu ya gudu. Ya ce wallahi yana tsammanin ya tsallake, ashe zinan nan bashi ce sai ya biya. Da ya samu aiki ya bar ƙasar ya tafi wani gari ko.
Ko wata ƙasa ya samu aiki a ƙasar Larabawa, sai ya nemi aure, sai ya dingi gaya ma mutanen da yake nan wurin shi fa yarinya karama yake so, dan yana gudun ya je ya aure irin wacce ya kwanta da su. Da aka tashi zaɓo mai yarinya, sai aka zaɓo mai tsohuwar mazinaciya, bai sani ba, sai ya aure ta. Da yake ya saba, ran da ya kwanta da ita gane mazinaciya ce, sai faɗa cikin damuwa. Wata ɗaya, wata biyu suna tare da ita, ya yi ƙoƙarin ya rabu da ita, gashi ba zai yiwu ba, saboda wanda ya nema mai auren shi ya samu mai aiki, kuma a ƙarƙashin shi ke zama. Sai ciki ya samu, sai ya samu damuwa. Da tashi haihuwa sai ta haifi ya mace. Da ta haifi ya mace, tun yarinya tana firamare school aka fara kama ta da maza. Hankalinsa ya tashi, ya je makaranta, ta shiga secondary school, ya ce bari ya je ya duba ta, sai ta da yarinya tana zaune a ƙafa wani namiji. Ya ce kwana yana kuka, kwana yana kuka. Wata rana gida kawai sai ji an ce ga shi na an zo da ita, ba ta lafiya, ta ɗauko cikin shege a waje. Ina jin tausayin mutumin da ke haihuwa yana da 'ya'ya, wai shi baya jin kunya, wai yanda an ce mishi kana da 'ya'ya ya ce shi dan me shi ba zai daina zina ba. Za ka cutar da bayanka. Kana zina da matar wani ko ƴan wani ko uwar wani, duk macen da ka gani tana yawo to matar wani ce, mahaifiyar wani ce, kuma wani ya haife ta, kuma ƙanwan wani ce, kuma yayan wani ce. To sai ka ce za ka tsallake. Ya ce na ga jarabawa da Allah ya yi mun wacce ban ga irinta ba. Ya ce na tambaya wane ne ya mata ciki, kai tsaye kawai ta gaya mai wane ne. Ya ce sai na ɗauki ƙafa na tafi wajensa a fusace. Ya ce lokacin na tafi wajensa ina kallon, sai na tuna lokacin da yayan waccan matar da nema ciki yarinyar nan ya ɗaure, kawai sai ya haɗare. Ya ce kafin ji ya zara wuƙa, ya ce wallahi na ƙarfi sai ya kashe ni. Ya ce haka ya dawo gida yana kuka, ya ce lallai Allah baya barin wannan bashin. Bashi ne shi Allah ce ya kada ku kusance ta, domin faɗin manzon Allah sama ba ido baina anfasar rijali wan nisa'i, ko raba numfashin maza da mata. Ina gwaninta haɗuwar maza da mata? Babu ita a musulunci. Duk inda ka ga mace tana daraja, addini ne ba ta daraja. Ko Indiya har yanzu mata suna ba da sadaki, suna ba da toshi, suna zuwa taɗi wajen samari saboda matan sun yawa. A nan Zimbabwe shugaban ƙasar cewa ya mata kayan gwamnati ne, yadda suke sai da tsohon motoci haka za su iya daga mata siyar. Darajar mace a nan garin wallahi ba za ka haɗa darajarta da ita a Port Harcourt ba. Darajar mace a Sokoto ba za ka taɓa haɗa darajar mace da ita a Enugu ba. Darajar mace a Kano saboda addini ba za ka haɗa darajarta a Faransa ba. Amma sai mutane suka ɗauki wannan ɗabi'ar suna ɗauka wai wayewa ce da ci gaba. Ga kuma cututtuka nan sun hana kowa sukuni. Abin da za ka yi na minti 3, 4, 5 kuma ka koma kana da na sani, dan ba za ka yi zina ba sai an tuɓe maka riga ka ta imani. Matasa, ba abin da ke kare al'umma irin wannan. Idan ka ji an yaƙi a garin da ake zama da musulmi da kafirai, an ce kafiran sun ma musulmi raga-raga, to 'ya'yan da musulmi suka yi zina da matan kafiran ne suka haife su. Wannan sunan Allah ce ba zai canza ta ba. Kuma ko da garin musulmi ne aka ce garin an addabe su, to garin an daɗe ana zina. Masifa ce. Wani direba ya ba da labarin da kowa ya san labarin anan. Direban mota ne ya ɗauko fasinja mutum hudu a motarsa, sai ya ga wata budurwa da jakunkuna guda biyu a bakin hanya. Mace ta sa mai hannu ya tsaya, sai ta shiga mota, sai ya ce tana da kaya, sai ya ce ta buɗe boot, saboda irin motar nan ce da ake ɗaga boot kawai. Da ta ɗaga boot ɗin sai ta sa jakunkunan guda biyu, ta shiga motar, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Da suka je gaba ta gaba, sai mutum biyu a cikin mutanen sai suka sauka, sai aka bashi da ita da wannan mutane guda biyu. Saura mutum uku. Suna zuwa kan wani wuri da 'yan acaɓa masu mashina suke, hanyar shiga wani ƙauye, ƙauyuka hagu da dama. Tana zuwa sai ce za ta sauka. Da ce za ta sauka, sai ya ce ta je ta ɗauki jaka. Ta tashi ɗaukar jaka, sai ɗauki jaka guda ɗaya, sai ta bar ɗaya a mota. Da ya je tashar da zai sauke waɗannan, za su sauke kaya, sai ya ce a wannan ba jakar ku bace? Suka ce ai a mu jakar mu guda ɗaya ce. Ya ce ga jaka kama a buɗe. Yana leƙawa, lokacin sanyi ne, kawai sai ga jinjiri a kwance.
Ta haifi jinjiri ta bar shi a mota ta gudu. Hankalinsa ya tashi, ya ce da waɗannan mutane, ina roƙonku don Allah ku rufa mun asiri. Idan ba mu tafi da ku police station na yi rahoton ba, ban san inda zan kai wannan ɗan ba. Ban san inda zan kai wannan ɗan ba. Ban san yadda zan yi ba. Suka je aka samu 'yan sanda, suka yi shaida, suka ce wata muka ɗauka, suka ce yarinyar nan ce ta sauka. Ya ce ni na ga jakar, amma ban lura ba, na ɗauka ta ɗauki jakarta. Ya ce ina ne garinku? Ya ce kaza ne. Ya ce to za mu raka ka gida, tunda kana da iyali ka je ka aje jinjirin mu rubuta report, domin ba inda za mu aje yaro yanzu a nan wajen mu. Yamma ta yi, ga sanyi ana fama da shi. Yana zuwa gida da 'yan sanda, matar ta fito ta ga 'yan sanda an riko jinjiri. 'Yan sanda suka yi mata bayani, suka ce mijinki ne a matsayin shi na direban mota, wata ta shiga motarsa ta bar wannan jinjirin ta gudu, shine muka zo mai shaida a aje shi kafin mu gama bincike mu ne mota. Wallahi mata kawai sai ta yanke jiki ta faɗi tana ihu, ta tara mai duk makota da mutane, ƙarya ne, wata yamma ciki shegi aka bashi ɗan shi. Ya ce wallahi kwana ya a zaune, ɗan sandan nan bai aiki ba a wannan daren, a gidan nan haka suka zauna suna lallashe shi, suka ɗauki ɗan da shi suka tafi. Ta ce ita ba ta yadda ba, 'yan sandan ma haɗa baki aka yi da su in ji ta. DPO ya taso da kanshi ya zo same ta, ya ce wance ke ce mata? Ce eh. Ya ce inda ko kina son mutumin nan saboda Allah, ko da cikin shege mota kya rufa mai asiri a matsayin shi na mijinki, a matsayin shi na mijinki wanda kuna da 'ya'ya nawa? Ta ce 'ya'yan mu shida. Ce to rigima ta kai rigima, ta ce ita ba bata yadda ba. Sai aka ce to a tafi asibiti za a duba genotype. Likitoci suka ɗebi jininsa, suka ɗebi nata, suka ɗebi na wannan yaro. Abinda likita ya auna ya gani a babban asibiti a nan arewacin Najeriya, ya ce alaƙa ko dangantaka ta tsakanin wannan mijin naki da wannan jinjirin babu. Ta ce wallahi ƙarya ne, su ma haɗa kai aka yi da su. Aka canza asibiti aka tafi wani wuri, suka ba da result iri ɗaya da wancan. To da aka je sai likita ya ce to zo, ba mamaki jininsa ne. Ina 'ya'yansa guda shida? Aka ce ga su. 'Ya'yansa guda shidan nan aka ce ga su. To a zo a duba ko akwai wanda ya kama da jinin waɗannan yaran a cikinsu. Da aka gwada sai a ga shi ma uban ba shi da alaƙa da jinin 'ya'yan shi guda shida kaf, ba shi dangantaka. Sai likita ya ce to akwai sabon bincike. Wanda irin bincike? Aka ce sai an je da ke da shi za a je a duba. Da aka je aka sa shi a inji aka gama aune aune, sai aka gane cewa shi ba shi da kwan haihuwa ma, shi mijin baya haihuwa. Aka ce to magana ta dawo kanki, in dai ƙoƙarin ka tona ma wani asiri sai Allah ya tona maka asiri. Aka ce yaya aka yi? Aka duba, aka ce wallahi baya haihuwa. An ɗeba duk abin da ake ɗiba na haihuwa wanda Allah ya aje a sanadari nashi bai da rai, ita ce take da shi. Saboda haka hukumar bincike, wato masu tsaro, jami'an tsaro suka ce a ba su matar tukuna na kwana biyu. Eh, suka yi mata tambaya da Hausa. Wallahi sai ta ce duk 'ya'yan nan guda shida na abokinsa ne. Idan ya tafi tuƙin mota, shi ma sai ya zo gida ya tuƙin mota. Allah ka tsare mu da wannan masifa. Cin amana ha'ina, cin amana ha'ina. Yanzu wannan cin amana ne ko ba cin amana ba ne? To cin amana ya kashe mu, ya ragargaza mana tsari, ya rusa mana tsari. Ina jin hankalin matasa mu kiyaye zina. Allah ka tsare muka shirya mana zuri'a. Allah ya ce mene a gaba?
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Allah ya ce wala taqtulu nafsan lati harrama Allahu illa bil haqqi.
Kada ka kuskura ku kashe rai, ku kashe wani mutum, ku kashe wani rai, ko babba ko yaro, ko namiji ko mace, ko musulmi ko ba musulmi ba, illa bi haqqi, face sai da haƙƙin Ubangiji. Sai Ubangiji ya mai shaidar wannan ya cancanta a kashe shi. Haka kawai ba a kashe rai, sai Ubangiji ya ba da umarnin a kashe shi, domin kisan rai yana ɗaya daga cikin masifun da suke damun al'umma. Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya daɗe shi, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan zunubi ne mafi girman zunubai. Dan Mas'udin ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce da Abdullahi dan Mas'udin, shirka. Girman zunubi shine duk ni'imar nan da Allah yi, ka kalli wani ka ce shine Allah ba Ubangiji ba. Kaga wannan ai hauka ta kai hauka. Yace sai wanne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bin shi a girma? Yace sai kashe dan da aka haifa dan kada ya ci abinci tare da ku. Yace sai kuma wanne? Yace sai kuma zina da matan makoci. Mai zina da matan makocinsa, zunubin da Allah ke rubuta mai, kada Allah ya nuna mana irin wannan zunubin. Cin amana ya kai cin amana. To Allah ya ce kada ku kashe rai face shi da haƙƙin Ubangiji za a kashe shi. Wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi bisa zalunci, faqad ja'alna li walihi, haqiqa mun sa ne sultanan, wato hujja ta iko ta ramuwa ga ƴan uwansa. Idan an kashe to su kai ƙara, hukuma ce take yi. Ba a kama mutum mutane dan ya muku laifi ku dokai ya mutu. Ba a kama mutum dan ya abu kaza kai masa kaza. Inda ake tsallakewa guda ɗaya ne, idan mutum ya taso zai kashe ka, ɓarawo ya shigo maka, ko ɗan fashi ya faɗo maka, ko wani ya faɗo maka zai kashe ka, kaga lalle kashe ka zai. To a wajen tarewar faɗan in ka kashe shi, to nan ne shari'a kawai take ɗaga maka ƙafa. Amma wani kawai ya zo ya maka laifi kai masa a ɗaure, ka ji an ce 'yan banga sun ɗaure ɓarawo har ya mutu. Wani yaro kwanan nan a inda muke zama, ya je abokin shi ya saci waya. Shi yasa ba a san mu rinka barin ƴaƴanmu da abokan da ba su tarbiyya. Da ya zo sai ya bashi ajiyar wayar, sai aka kama waya a hannun yaron. Yaron bai san dalili ba, amma da aka kama shi aka kai shi hannun hukuma, daga safiya kafin yamma yaron ya rasu. Waya ce bata wuce ₦15,000 ba ko 20. An kashe shi, sai kuma kame kame a shiga nan a fita nan. To kisan kawai ba kankanin laifi ba ne. Sanya sultanan, wato ramuwa a kansu. Fala yusrif fil qatl, Allah ya ce amma kada ku wuce gona da iri wajen rama kisa. Idan aka ba ku dama ku rama, in za a yi kisan aka ce wane ya kashe, to kuma gashi hukuma ta yadda a kashe, to kada mutum ya zo ya soka ma ko kuma cikin al'umma kuma zai kawo da ɓanna cikin ƙasa. Allah ka sa mu gane. Allah ya ce
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce kada ku kuskura ka kusanci dukiyar maraya, ka rinka cutar maraya, ka kama dukiyar maraya ka cinye ta, illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake na kyautatawa. Kyautatawa shine sai dai idan zaka lura mai da wani iya sa ta cikin kayan kasuwancin ka, ka iya kasuwa. Idan ka sa ta ga yarjejeniya ko ya san miliyan 5 ce a hannunka, to kana iya juya miliyan 5 din watakila ta koma miliyan 6. Idan kana son ka haɗu da Allah lafiya. Haji Arama ya ce mura. Allah ya ce hatta ya burga ashudda, har sai ya kai ta ƙarfinsa, mallaki hankali, sai ka danka mai dukiyarsa a kafa shaidu. To kaga kuɗin nan nashi wane ne, kun san kuɗin maraya, to gashi za mu bashi kuɗinsa, kuma ga shaidu, ga shaidu, ga shaidu, zan danka masa yau dukiyarsa. In kai haka, in kaga irin farin cikin da Allah zai yi da kai saboda kare haƙƙin maraya da yawa. Akwai gidajen da an mutu an fashe, har wanda ma yake da gado a cikin gidan duk ya mutu, zaluncin da ake ya ɓaci. To Allah ya ce kada kai wannan. Akwai gidan da an shekara 20 da mutuwar ubansu ko uwansu, gadon har yau ba a raba shi ba, kuma ana cin dukiyar maraya, kuma ana nan ana noma a gonakin, kuma ba a biyan marayun a ciki, kuma kowa mahaifiyar shi daban, Kuma ba wanda ya rashin mutunci dan shi ya saba ma Allah, ya saba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya danna dukiyar marayu. Allah ya hana. Kuma akwai inda ake raban gado, sai an zaɓi abin da ake so, za a kira masu raban gado. A ƙa'idar raban gado ba na cewa ni wancan gidan nake so, sai a
وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Akwai aiki.
ذلك خير.
Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun ɗin nan, idan muka je wurin nan muka kwana a wurin nan za mu tashi. Maje malam, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya saka da alheri. Ka san Allah ramma duk ranar girkin amarya baya jan ayoyi da yawa. Yadda muka saba haɗuwa na Allah ka haɗa mu gidan aminci. Muna neman wurin kwana ne. Wannan ayar da Allah ramma ya karanta akwai buƙatar bayani don mu fahimce ta, dan tana daga cikin hatsarin da ɗan adam ke faɗawa. To sai na ga idan muka ce za mu buɗa ta yanzu za mu shige lokacin mu, kuma in muka bar ta haka ya fi mana sauƙi. In muka zo gobe sai mu ɗora idan Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah, nan za mu dakata sai goben Allah ya kai mu.
Na'am, to alhamdulillah,